Na ai abin ne rubutun ne, nima a kaina nan ban ɗauke shi da kyau yadda ya ko li'alla yagtarra bi aqwali sufaha, ko aka rubuta, wato kar su ruɗu da zantattukan wawaye. Wato wasiƙa ce da ya rubuta ta a kusa da ƙarshen rayuwarsa, bata wuce shekara 3 ba lokacin da Shehu Atiku ya fati, don ya rubuta risalar kama a 1391, shi kuma ya wafati 1394. To kaga tana daga cikin sababbin rasa'i duk gaba ɗaya, shekarar ta yau 47. A'a, eh, to kamar haka za a ci ko? A'a, 50, risalar shekarar ta 53, shekarar ta 53. To kaga kuma na ga akwai mai 80 ma a ciki, akwai wadda ma malam mijin yawa yau ta karizi a ciki. To ya rubuta ta ne wato akan wani abu wanda yake faruwa, wani malami ne a nan ƙasar tamu a wannan lokaci. To shi wannan malami jagora ne wanda kusan shi ya assasa tafiyar salafawa. To yana da yawan yin rubutu, sai ya rubutu, ya fi mutanen su na yanzu hankali shi, saboda ya san yadda, saboda shi ma malaman ɗariƙan ne suka rene shi, suka ilmantar da shi. To saboda haka sai yi rubutu, ya ɗauki wani abu na ɗariƙa sai ya rubutu a kai, ya nuna cewa ai wannan abu an sauka daga layi. To sai ya rubutu a kan wato Jawharatul Kamali, kuma akan kalmar nan ta askam, ya ce an nuna wa ana nuna annabi su'ul adabi, ana yi masa rashin ladabi, ana ce masa mara lafiya. To saboda haka shi da ya rubuta wannan, kaga ya fi na yanzu hankali. Su na yanzu ai dirawa annabin suke a matsayin wa'azi, sai su dirawa annabi. To wannan ya dace da munasabar da ake ciki yanzu. Shi ko sai ya ɗauko abu sai ya nuna kamar an rage daraja annabi, saboda a lokacin mutanen ƙasar nan yadda suke ba kamar irin na yanzu ba ne. Ka gani, a lokacin shi bai isa ya fito ya ce baya neman taimakon annabi ba, zai iya ba, amma dai aƙidar tasa haka take. To shi kuma sai ya ce an ce annabi azqamu, mara lafiya, to an nuna an tozarta shi. To don haka shi Atiku ya yi wa risalan ma wato shimfiɗa, ko da ita shimfiɗa sai mu karanta. Ya ce inna ma kanat hadhihi risala li ajli ikhwani at-tijaniyin. Shi Atiku ya ce tambihun, faɗakarwa ce, wannan risala na rubuta ta ne saboda ‘yan uwana Tijjanawa wa gairihim da waninsu, la li ajlil munkirina, ba dan masu inkari ba. E, shi baya nufin ya gamsar da wanda suke inkari. Li'anna za'imahum, domin cewa jagoransu ya ata ido kaziba jami'i manidda'a al-ijtima'a bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin jagoransu yana ƙudurce cewa duk wanda yake cewa ana haɗuwa da annabi ƙiri-ƙiri, to wannan ba gaskiya ba ne, ya ƙaryata wannan. Wa ya taƙidu anna ulumat tasawuf, wato yana kuma ƙudurce cewa ilimin sufanci innama hiya ma'khuzatun min al-yahudi, cewa ita an riƙo ta ne daga Yahudawa. Faman kanat hadhihi aqidatu, ice duk wanda aqidarsa ta kasance haka fi sadatina, a cikin wato shugabanninmu al'auliya'i waliyai, famal fa'idati fi muwajahatihi bid dalail. Shi Atiku ya ce to me ya fa'ida ka fuskanci wannan, ka ce zaka kafa ma hujjoji dan ka gamsar da shi? Yace ai ba shi da wani amfani, ba dan su ne ba. Inna ma nukhadibu man laysa lahum ma'rifatu, wato muna magana ne da waɗanda ba su sani ba, bima alaihi aula'il munkiruna, wato ga abin da wato wannan munkire suke kansa, liyalla yagtarru bihim, dan kar su ruɗu da su. Afanallahu, Allah ya wato ya ba mu lafiya, ya tsare mu min mabtalahum bihi, da abin da ya jarabce su da shi, bijahi sayyidi rusulihi wa anbiya'ihi sallallahu alaihi wa sallam. Qala al-arif billahi sayyidi wa maulaya Sai kawo magana ta wato arifi masanin Allah, shugabana majibincin lamarina Umar bin Ahmad Alwali fi alfiyati ɗari, wato Shehu Umar Alwali wanda zamanin su ɗaya da Shehu Nazifi, ya kuma ma ya riga Shehu Nazifi rasuwa, domin shi ya rasu ina ga kafin ma Turawa su shigo cikin wato ƙasar nan tamu ya rasu shi Umar Wali, shine alfiyati ɗari. Kuma ma kusan a kowane fanni ma yana da talifi, kowane ma fanni na ilimi yana da talifi. Akwai ma fannin da aka ce a duniya ya fi kowa ma zurfafawa a talifi shi a duk duniya, har ma Larabawa ba su yi rubutu akan wannan fannin kamar shi wannan Umar Walin ba. Amma mu kaga da yake al'ummar mu ummiya ce, kama sa sunansa ma a Google ba zai fito ba. A inda wani ya taɓa rubutu layi ɗaya a kansa ma sai Google ya nuna, to ba za ka samu ba. Ba abin da ya dami kuma da iziriyarsa da waya suna nan har yanzu abin sun san kuma su jikokinsa na? Eh, a Zariya ya zauna. Eh, to ya rasu wajen 1898 ne haka aka sannan ya rasu, kafin Tura su zo da wajen shekara 5 ko 6 ya rasu. To sai ya kawo maganarsa da suke ta yi akan jauhara, an daɗe ana yin ta tun a wannan zamani. Sai ya ce wa ataradu bi qawlihil asqam fi jawharati ma'a mudal samin yafi. Eh, Shehu Umar Wali ya ce sun yi wato bijire, sun bijire a cikin wato faɗarsa da yake faɗa asqam a cikin jawharatul kamali, tare da wato faɗar wato kalmar nan ta mudal sam. To zai magana sai ya ce an sai ya ce allam yajiz itlaqu lafzin mufhimi ko naqdan alan nabi misl al-asqami, wai cewa bai halatta a faɗi wato lafazi wato wanda yake fahimtar da wato tawaya a bisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar kalma asqamu. Ita asqamu ɗin nan an ce saqimun mara lafiya kenan, asqamu kuma wanda yafi kowa rashin lafiya a ma'aunin. To ita kuma Shehu Tijjani ma an tambaye shi mai kalmar asqamun nan tun a zamanin ta gagari Laraban, sai ce ai tana nufin mustaqimu, mubalaga ce. Kuma wajen masu yin sarfu akwai sarfu in ana yin sa daga cikin ya zama ja'izi a sarfu, akwai kalmomi, akwai kalmar da take mujarrada ce, ba to ba za'ida ba, ba harfin za'idi, kamar a ce gafara, kalma ce mujarrada babu komai a cikinta. Amma in an ce istaghfara za'ida ce, an ƙara wasu harfa da ba ainihin na cikinta ba. To in za a lankwasa kalma ana yin amfani da asalin kalmomin cikinta ne a lankwasa ta, ka gane? To sai a ce gafurin magafurin, ba za a ɗauko wannan za'id alifin da sinin na istaghfara. To amma kuma akwai yadda in ana sarfu wato kalmomin ma da aka ƙara su sai su zo su kora kalmomi na asali. Daga mustaqimin, shi kuma mustaqimin daga ƙawama ne, a ƙawamu a cikin jumlar siraɗika tamil asqam, saboda an faɗi aqwam a baya, ba a san a maimaita aqwam a gaba. Aqwam siraɗika tamil aqwam za a ce. To sai aka duba kuma ai sun aka yi sarfu aka ɗebo kalmomin za'idai na aqwamu mustaqima, an ƙara mimin, an ƙara sinin, an ƙara wato ya'u. Saboda haka sai a ɗebi kalmomin za'idan da aka ƙara a yi sarfin da su a aje na ainihin, don ka abin da ake cewa da shi tikrar, maimaita magana ɗaya. Aqwam siraɗika tamila aqwam za a ce. Sai to sai aka canja kalmar sai ta zama asqam, tana nufin mustaqim. To shine yake faɗa, sai ya ce qad sahha anhuma anna kullu muhimmin ko sadrun min amsal hadha alami, wato ya inganta wato daga gare su wato waɗannan kalmomi da wato mudalsam da kuma wato asqam, cewa kowannensu wato ya zo ne daga wato misalin wannan wato alamin babban malami, wato babban mutum Shehu Tijjani, ya zo daga gare su. Na'am.
Yaqbilu inna zan ƙara haske da fitila ta dai nima ka san dai idan ne ya za a yi. Na yaqbalu inna bainahu man qala bi zahirin nastahsinu ihtimala. Yace to ana karɓar cewa wato bayyinahu, wato idan mutum babban mutum ya faɗi magana irin wannan, to ana zuwa a karɓi maganar sai a ce yayi bayanin mai zahirin magana take ne, in dai mutumin nan babba ne kamar Shehu Tijjani. Kuma haka mutanen zamanin suke mai da suka je sai suka ce wannan kalmar me take nufi, sai ce ai daga mustaqim. Sai suka ce to shikenan shikenan, kuma kowa sai yadda. Sai fa bayan ba shi aka sake dawo da zance. To shine Wali Umar ya ce in babban mutum ya magana irin wannan a shari'a, zuwa wurinsa ake a tambaye shi, an san shi ba mutum ne mai hatsari ba, in yi bayani shi kenan. Sai ce wa shehu qad fassarahu bil mustaqim fa yajibu ruju'u lil uqubat salim. Sai ya ce to kaga shehu kuma an tambaye shi ya fassara shi da ma'anan mustaqim, sai ce ya wajaba ne a koma ga wato abin da yake kubutacce na ƙarshe, a koma wajensa. Sai ce bal yajibu tawil haythu amkana bi husnin inna lam najid mubayyina. Sai ce kai ko ba mu samu ma Shehu Tijjani wannan bayanin ba, in dai babban mutum ne ya zo da abu, ya wajaba a yi mar tawili in za a iya yi bi hasanin da kyakkyawan abu, a ce wani ma ya buɗi baki ya ce a'a, asqamu ɗin nan tana nufin wato mustaqimin, ya wajaba in dai babban mutum ne i wannan. Fanzuru fi qawaidil Barnusi wa qawluhu mudalsamin anisi. Yace ka duba wannan magana a cikin qawaidil Barnusi wa qawluhu da yake faɗa, ce mudalsamin, wato faɗar mudalsamin da take cikin Qur'ani, wato anisi ya kai mai ɗeban kewa. Sai ya ce na'atin qadishtiqal lafzun nur fassara husadatu bil mastur, inji Shehu Wali Umar. Yace to shi mudalsam ɗin nan na'ati ne, sifa ce, in an faɗi abu a siffanta abun bayan an faɗe shi. Yana daga cikin tawabi a ce na fari, na baƙi, na ja, na dogo, shine na'ati. To saboda haka sai ya ce na'ati ne, shi kuma mudalsam ɗin nan an tsago shi ne wato daga lafazin wato haske. Fassara husadatu, su kuma shugabanni sai suka fassara shi bil mastur, wato mudalsam wato haske abun ɓoyewa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama haske ne shi, kuma a ko'ina yana nan. To amma mai isa kuma ba kowa baya ganinsa, saboda haske ne shi mudalsam abun ɓoyewa, sai wanda Allah ya yaye wa zuciyarsa. Fanzuru fil misbahi lafzuhu zikir fi fazul inkari zu jahalin kasir. Sai ce ka duba shi a cikin misbahu, lafazinsa zikir, an faɗe shi, shi wannan mudalsam an faɗa a cikin fazul inkari zu jahalin kasir, ice ma'abocin wato inkari da jahilci wato sun yawaita. To wannan shine shimfiɗar da i akan wannan magana. Kuma wannan abu ne muhimmi, in za a ɗau lokaci mai yawa ana magana a kai, ga munasabar da abu ya faru a cikin wato ƙasarmu irin wannan abubuwan na irin waɗannan maganganu, saboda wanda dajjalai sun samu matsayi ƙwarai a cikin jama'ar musulmi. Musulmi ba su da gata. Dajjalai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su yi ta bayyana, kuma a cikin dajjalan nan ma ya faɗi malamai masu wa'azi, masu tara jama'a, masu cewa na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza, ya fa siffanta su da wannan maganganu. Saboda haka ƙala sallallahu alaihi wasallama, ƙala sallallahu alaihi wasallama tana da yawa a bakin su, kuma annabin ya faɗa a hadisi ya ce za su zo suna yawan cewa na ce. Saboda haka to waɗannan abubuwa shine matsala ta al'umma. Wato ko da jama'a a ce aƙidar tauhidi kowa ya yarda, misali mu dan ba mu yarda ba, ba a neman taimakon annabi. To me yasa kuma in duk an yarda kowa ba a neman taimakon annabi, me yasa kuma zan tashi in ce ba na neman taimakonsa? Da na tashi magana ba zan ce ba na neman taimakon wannan ko wancan, sai shi in nuna shi in ce shi ne ba na neman taimakonsa, saboda ba na ganin fuskarsa da kwarjini ke. Duk na kasa gaya kuwa sai dai shi zan zaɓa da shi zan shi ne a sikelin awona in ce shi ne zan gaya wa annabi. So saboda haka Yahudawa Sun sa mu a gaba kuma ba sa so mu huta. Wannan al'umma tamu, musamman arewacin Najeriya, wannan abubuwan anan suke faruwa, kuma suna da manufa a kan tsakani da Allah. Wannan ƙasar tamu, in dai ana faɗar wayannan abubuwa, ba wanda ya isa ya zo ya gyara abin da yake faruwa yanzu, kuma su sun san haka. Saboda haka scholarship in sun ba wa mutum, ga abin da suke so ya faɗa. Za ka ji shirin azumi ya wuce, in azumi ya dawo wani zai zo ya kuma yin ita irin wannan. Kuma ba ruwan Allah da kowa in an wa annabi wannan magana. Yahudawa daga baya suka gane wannan, da ba su fahimta. Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. In dai musulmi za ku yaƙa, ba za ku yi nasara. Kuma sun daɗe suna wahala, sun daɗe karnuka da yawa suna wahala, har sai da suka gano ya za a yi su yi nasara da musulmi. Saboda haka sai ba Yahude ne ya gaya musu, lalle ku sa su raina annabinsu, in sha Allah duk ɗamarar da Allah yi musu sai ya kwance ta, kuma sai kun afka musu ko ta ina, ba abin da zai musu, ba zai kula su. Wannan shine abin da ya faru. Saboda haka tun zamanin daulolin Abbasiyawa, daulolin musulunci suka ƙare, sai sarakuna da talakawansu. Farko aka fara samu wanda ya fara irin wannan magana, wani musulmi ya fara wa annabi irin wannan zance. Dalilin da ya sa mai Ashafa ɗin nan ya rubuta Ashafa, alkali akan an gaya wa annabi irin wannan kalmar ne duniyar musulmi ta ɗauɗimi, aka yi ta rigima, ya rubuta wannan Ashafar. Kuma a ɗauko Ashafar a duba matakai nawa alƙali ya kasa kan wanda ya gaya wa annabi magana, ya nesa ta zagi ma can waje ɗaya. Maganar da za ka gaya wa abokinka ma ko da in ka gaya annabi ya halatta a kashe ka a cikin Ashafa. Ya ce wannan maganar ba za a gaya wa annabi. Ka ga abokinka ka ce ai wani na ga kayi bulbul kayi ƙiba, kana gaya wa annabi wannan, to haddi ya hau kanka. Ba fa maganar zagi ake ba. Dan wani zai ce to wai me yace ne, zagin ma'aiki yayi? Aje mutane su ɗauko su dinka karanta wannan Ashafa, ya zo kan nan wannan babi da ya magana kan wa'annan abubuwan, kuma shine dalilin da ya sa ya Ashafa. Sai da ya fara gabatar da waye annabi, martabobinsa, ya ta nuna yana tace shi, in ya gwama shi da annaba sai ya tace su, ya tace shi, sai su zube gaba ɗaya, sai shi zai rage. Duk al'umma sai da ya ta wannan haƙuri, juriya, waye, duk komai ya dinga ɗauka, ilimi, asali, dangane, duk ya dinga. Sannan ya zo ya ce to in Allah ya yi mutum ya ɗaga shi, komai ya ɗaga shi, ya ƙara shi a kan naka, to ya kamata ka kasance tare da shi. Ko a nan a yanzu ɗin nan akwai wanda in ka shiga midiya ka zage shi za a zo a kama ka, amma za ka wuni kuma kana zagin wasu, ba wanda ya kula ka. To wannan masarautar Allah ma haka take. Saboda me? Wai saboda kawai gashi ma a sharari ne, ko ta ina ka fi shi, kana zagin sa a midiya za a zo a kama ka, kuma sai an kulle ka. To mu kuma ƙasashenmu nan ba su da gata. Akwai wanda in ka zage su za a kama ka, amma in ka zage ma'aiki ba za a kama ka. Sai dai an ga mutane ma za su kashe ka, a ce za a baka kariya, a je a ɗauke ka a kai ka sal a tsare ka saboda kan mutane su kashe ka. In zancen ya wuce a sake ka. To kai ta yawo shi kuma da bala'i a cikin gari. Waɗannan abubuwa su ta faruwa, duk abubuwan da suka faru, Boko Haram, wace wane ne, duk waɗannan abubuwan suke jawo su. Kuma Allah ba zai huce ana taɓa annabinsa mu huta ba, ba zai huce ba, ba zai yi ba, ba zai ƙyale ba, ba zai bari ba. Saboda haka ya kamata ga 'yan uwa a dinga komawa ana dubawa ga tarihi yadda musulmi yake na ainihi na farko. Ba taba jin wani sahabi ya ce mu ba ma neman taimakon annabi. Kuma Allah ma ya ce duk wanda ya yi laifin nan, da a ce su da suka yi laifi sun zo maka suna neman gafarar Ubangiji, kuma kai ka nema musu gafara, lawajadillaha tawwabar rahim. To ba taimakon su yayi ba nan. Ƴaƴan Yaqubu ma sun ce ka nema mana gafara Allah, sun gaya masa, yace sawfa astaghfiru lakum rabbi, zan nema muku gafara.
Taimakonsa suka nema ko ba taimakonsu? Suna ganin cewa in sun ce Allah ka yafe mana, ba zai yafe musu ba. Sun cuci wanda ya fi su, bari su nemi wanda ya fi su kuma ya nema musu gafara. Ai taimako ne. Saboda haka shi a fahimtarsa ke. Kuma mu ga shi nan, mu ba arna ba ne, muna sallah, muna komai, muna sa rai za mu shiga aljanna. Wa ya taimake mu? Annabi. Ba ma taimako ba ne, ceto ne. Ceto ya fi taimako. Taimako wanda ka fi, wanda kake kininsa zai iya taimakonka. Ko kwaɓar ƙasa kake, wani ya zo ya sa ƙafa kuka yi tare, ya taimake ka. Amma ceto shine ka faɗa ruwa, baka da wata dabara, wani ya zo ya tsamo ka. To kuma haka annabi yawa duk al'umma, ceton su yayi, ba ma taimakon su yayi ba. Kuma ma zai yi ceton nan gaba ran kiyama, ba taimako annabi zai ba, ceto ma zai yi. Shi kuma ceto ya fi taimako. Ceto shine wanda yake sama da kai yi ma abin da kai ba za ka iya wa kanka ba. Taimako ko abin da za ka iya wa kanka. Shi kenan sai wani ya zo ya ce bari in taimaka ma, rage ma aiki. Shi kuma ceto in an baka har abada ba za ka iya wa kanka wannan abun ba, sai wani ya zo yi maka, kuma za ka halaka bayan ma wannan. To annabi ma ran kiyama zai ceto, ba taimako ba, cetonsa ake nema. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Ina kira ga 'yan uwa 'yan ɗariƙa da malamanmu, samar da wata lajina ta zauna da tattauna kan irin wannan abubuwa da wa'azozi da suke yi da sauransu, su fuskanci wannan, a ƙauracewa duniyanci na wa'azi da sauransu. Allah ka sa mu dace. Fatiha, salatul fati.